Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, muna mana marhaban, muna mana sallama, muna taya murna, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan mun tafi hutun rabin lokaci, Allah ya kaddara mana mun sake dawowa domin mu ƙara bayani akan wannan so wadda malamai suka sa wa suna so na shirka, so wadda yake a cikinsa akwai shirka, mahabbatun shirkiya. A cikin bayanan mu da ya gabata mun nuna akwai waɗanda suke son abin bautansu kamar yadda suke son Allah tabaraka wa ta'ala, kamar da nassin Qur'ani ya nuna. To wa'annan sun yi asarar rayuwa da su ɗin da abin da suka so ɗin, gobe kiyama za su la'anci juna, za su kuma bar'anta daga juna, kowa zai kama gabansa. Har mun kai ga bayanin cewa wa'anda aka bi za a kasa su kashi biyu. Akwai wadda aka bi su sun yadda a bi su, hasali ma su suka kira a bi su. To wa'annan da wadda suka bi da wadda aka bi duk za a tara su a wutan jahannama. Wa ma hum bi kharijina minha. Haka nassin Qur'ani ya nuna, domin magana ce ta so. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allaha shadidul azab idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'u al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fantabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum bikharijin minan nar. Wannan ita ce ayoyi wadda suka yi kai tsaye bayani akan in kai so na shirka kana dawama a cikin wutan jahannama har abada. Ashe kenan akwai so shirkiya, so na shirka wadda in mutum bai tuba ya mutu da ita, to sakamakon saman da ji nassin Qur'ani ya ce wa ma hum bi kharijina minan nar, kamar yadda muka yi bayani a wancan zango na wannan bayani. To yau a kuma wannan bayani muka ce an kasa wa'yanda aka bi kashi biyu, wa'yanda suka yadda bal su suka kiran kamar Fir'auna. To da shi ɗin da wa'yanda suka bi shi sun halaka. Da shi Fir'auna ya nemi ya ce wai zai musulunta, domin idan mutum ya riga ya kai gargara ba maganan tuba. In ka ga mala'ikan ɗaukar rai zai ɗauki ranka, an zo za a zare, to ba tuba. Shi sa Allah ta'ala ya ce da Fir'auna da ya ce ya yi imani, Allah ta'ala ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Domin kasance aya ga waɗansu ma za mu bar ma gangan jikinka. Shi yasa har yanzu ana zuwa a je a ga Fir'auna a Misra gangan jikinsa, saboda irin ta'asa da barna da ya yi, da ya jawo jama'a suka saba ma Allah, suka ba shi matsayi na Allah, suka so shi kamar yadda suke son Allah. To akwai Annabi mu Isa alaihi salatu wasalam wanda mun ɗauko karatu a kansa sai lokaci halinsa, wadda insha Allah za mu ɗora na nuna cewa in kai ba kai ka kira jama'a ba, ba kai kace su bi ka ba, kuma karantar da barna ba, in suka kirkiro ma kansu kamar da suka kirkiro ma Annabi Isa, ba ruwanka alaihi salatu wasalam. Allah zai tambayi Annabi Isa, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, kai kace su riƙe ka kai da mahaifiyarka abun bauta ba Allah ba? Qala subhanak, ya ce wa Allah tsarki ya tabbata gare ka, Allah ka tsarkaka, Allah ba maganar shirka. Daman duk annabawa suna kan tauhidi gaba ɗayansu, duk kiran da suka yi akan tauhidi ne. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu at-taghut. Aikin su na lamba 1, aikin su na farko, su gaya wa mutane Allah tauhidi, kaɗai tashi, A dukkan abin da Allah ta'ala ya cancanta na kaɗaitawa da kuma nisantan tsagutu, shine dukkan abin da ke iya kai ka ga halaka da shirka sunansa tsagutu. An tada kowane manzo ya gaya wa jama'ansa, daga ciki Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Saboda haka ya ce subhanak, ya saƙon da ka bani na kai wa mutane za a ce na saba shi, tsarki ya tabbata gare ka, ban faɗa musu ba, baya ma kamata an gaya musu haka, ba da haƙƙin na gaya musu, ba kuma ilimin da ka bani na wannan na gaya musu. Ma qultu lahum illa ma amartani bi, ni ban gaya musu ba sai abin da kace in gaya musu. Ani ibudullaha, su bauta ma Allah, rabbi wa rabbikum, ubangiji na ubangijinku, ubangiji na ubangijinku. To shi yasa duk wanda zai yi kira, ko wani malami ko wani liman ko wani shehi, in ya kira mutane akan a bi shi ba a bi Allah ba, ya yadda yi wannan kiran, to shi ma ya fada ciki, masu bin su ma sun fada ciki, domin shi ya kira. Annabi Isa ce ban kira su ba, ban gaya musu ba, ma qultu lahum, ba ni na faɗa ba. Wanda duk ba shi ya faɗa ba ya kuɓuta. Duk wanda ya kira mutane akan kansa cewa ga shi wata tsiya ce, to wallahi kuka da kansa, su ma da suka bi su kuka da su. Ma qultu lahum illa ma amartani bi ani ibudullaha rabbi wa rabbukum. Abin da ya musu kenan. Yace kuma ni shaida ne lokacin da ke cikin su. Walamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim, lokacin da ka ɗauki raina kai ne mai kulawa da su, kai ne mai sanin al'amarin su, kai ne mai rayar da su, kai ne mai kashe su, kai ne mai ciyar da su, kai ne mai shayar da su, kai ne mai tsaron su. Anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in qadir, kuma kai ne mai iko bisa komai. To saboda haka Annabi Isa ba ruwansa, ya kuɓuta, ya tsira. To haka nan dukkan waɗanda jama'a suka taru suna bin sa har suka ɗora shi a wani matsayi wanda bai cancanta ba, matsayi na Allah, in bai kira su ba, bai kuma yadda ba, ba da yawunsa ba, ba ruwansa. Allah ba a zalimin kowa ne ba. Shi yasa Annabi Isa ya ce in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. In zaka musu azaba, ba ruwana, ai bayinka ne. In zaka yafe musu, bayinka ne. Kai ne mabuwayi, kai ne mai hikima. Kaga Annabi mu Isa ya fita, daman Allah ya sani, amma dan mu ya zamanto darasi gare mu cewa kada ka bi wani wanda ya kira ka ya ba ma kansa matsayin Allah, kar ka yadda ka bi shi, kar ka yadda ka bi shi, ko waye shi, ko rawaninsa ya kai ina da girma, ko casbinsa ya kai ina da girma, ko iliminsa ya kai ina da girma, duk abin da Allah ya mashi na baiwa, in dai ya nemi ya ba ma kansa matsayin Allah, to baka ba shi, kai hatara, ka bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi Isa ya ce alayhi salatu wasallam, in tu'adhibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Qala Allah hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Yau rana ne na gaskiya. Yau waɗanda suka bi Allah za a saka musu, waɗanda suka bi Allah za a saka musu. Saboda haka maganan cewa wadda ya haɗa Allah da wani za a yafe mashi babu shi. Wadda suke da gaskiya, gaskiyansu ta fidda su. Wadda suka yi rayu akan ƙarya, suka mutu akan ƙarya, to za su ganta kuwa. To ba Nasara kaɗai ba, ba Yahudu kaɗai ba, duk wanda ya bi wani har ya ba mu wancan matsayin Allah, har ma yake ganin daidai suke da Allah, ko yake ganin ɗan abin abokanai ne da Allah, Ko yake ganin ma shi ma Allah ne misali, to wallahi ya halaka. Ran gaskiya gaskiya kawai zai ƙwace ka. Saboda haka 'yan uwa masu girma, wannan duka gaba ne na so da biyayya da ake na makanta. In kana da malami babu laifi wanda zai ce maka Allah ya ce kaza, ga Ƙur'ani, ga nassin a ciki, wannan ya taimake ka. Dan ba za mu taru gaba ɗaya mu zamanto malamai ba. Wasu almajirai, wasu malamai, wasu 'yan tambaya, haka dai kowa zai shiga aljanna ta yadda Allah ya so. Amma kul ahir ka dinga bin wani ba dalili, ka zo ka faɗa gobe kiyama cikin masu bi da wuce iyaka. Kul Allah ta'ala ya ce yau ran gaskiya ne. 'Yan uwa masu girma, ba mutanen nasara kaɗai ba, ana samu yau a al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗansu na bin waɗansu suna ba su matsayin Allah tabaraka wa ta'ala. To ai hattara. Duk malaminka wanda ba zai ce maka ga abin da Allah ya ce ba, ko kuma ga abin da manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce ba, yana maka buge-buge, yana kame-kame, yana maka surutai wadda ba su da dalili, to ka yi ban kwana da shi tun yanzu. Ban ce kar a riƙi malamai wajen shiryarwa ba, kar a ce a mutumin nan da ya zo ai ya ce kaza, a ban ce haka ba. Kowa yana da malaminsa. Waɗannan almajirai ne ƙanana, muna da malamai wanda suke karantar da mu, su ma suna da malamai, su ma suna da malamai. Wa ma utitum min ilmi illa qalila wa fawqa dhi kulli ilmi alimun wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Duk wanda ka sani an bashi ilimi, to akwai mai ilimin da ya fi nashi. Allah kaɗai shi ke tattare komai. Saboda haka ba na ce ne fa kar ka riƙi malami ba ka ce kai kaza, a'a, na ce ne duk malamin da ka riƙa, duk shehin da ka riƙa, duk wayan da ka riƙa, duk ustazin da ka riƙa, duk wani ma wanda ka riƙa wanda ke shi ne jagoran ka a addini, to ka tabbata yana ce maka Allah ne ya ce kaza, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya ce kaza, to shi ne mafita. Amma duk lokacin da ka mamayo wani, shi ma ya mamayo, kuka mamayo juna, kuka dinga gaya wa juna ƙarya, to za a yi irin wannan bayanin gobe kiyama. Tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, saboda so wani shi da an ce wani ne ya faɗi magana, to shi kenan shi ya amince, saboda shi ne malamin su a ƙungiyarsu, ko shi ne malamin su a ɗariƙarsu, ko shi ne malamin su a jama'arsu, ko shi ne malamin su a masallacinsu, ko shi ne malamin su a abin nan inda suka haɗa. To ba gaskiya ba ne. Duk wanda ka sani yanzu a wannan zamanin mai kuskure ne ko mai dacewa ne. Babu kowa a wannan lokaci da zaka ce masu ne, babu shi a kowane ƙungiya, a kowace jama'a, a kowace ɗariƙa. Domin a fito ƙarara, babu. Yana iya dacewa, yana iya kaucewa. To gudun wannan kaucewan shi ya sa muke cewa kada ka yadda ka yi bin makanta, ka dinga bi na basira. Ad'u ilallahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ya zamanto akan basira, akan ilimi, akan Qur'ani, akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya inganta. Domin kada a je can saboda yadda, saboda ƙauna, saboda so, a zo kuma a la'anci juna. Istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. Yan uwa masu girma, Wannan gaba da muke gani ya sa da yawa cikin musulmai a yau sun halaka. Da yawa. Saboda in ka ce wani ne kawai zai faɗa ka bi, wannan ba annabi ba ne, to shi ya kuskure, kai kuma ka bi kuskure, ina kanta. Amma in ka tsinto zuciyanka fari fat, duk wanda ya faɗi gaskiya za ka ɗauka, to ka tsira. Wani ɗin za ka samu ba ilimi ne da ke da shi ba, amma abin da ya faɗa gaskiya ne. Wancan kuma yana da ilimi da yawa, amma a wannan gaban abin da ya faɗa ƙarya ne. To ya kenan? Saboda haka a ƙanƙanin ilimi na da ƙarancin shekaruna, ina ba ma kowannen mu shawara a gaban kada ka bi wani ku zo ku yi wannan irin bara'a, ku zo ku la'anci juna, kowa ya kama gabansa, ƙarshe kuma a taru a wuta kuma a dawama. Duk wanda kake girmama shi malami ne, to wallahi ya girmama Alƙur'ani, ya gaya maka duk abin da zai gaya maka a cikin Alƙur'ani, ko kuma ya gaya maka daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kun tsira. Shi ya tsira, kai ma ka tsira. In ba haka ba akwai rikici, akwai rikici babba ba ƙarami ba. Domin za a zo a yi istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. Yan uwa masu girma, wannan karatuka da ake maimaita mana a wala'al bara karatuka ne wanda duk mun san su, illa ta yiwu yadda ake tsaro shi, a tsakuro shi, a ɗan gabatar da shi a hanya mafi sauƙin dacewa, ta yiwu shi ne zai zama wani abu wanda yake sabo. Amma wani musulmi ne bai sani ba cewa Allah kaɗai za a bi da manzon sallallahu alaihi wasallam? Waye bai sani ba? Duk kowa sani. Waye bai sani ba cewa Allah da kansa shi ya ce a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da umarce ku ka aikata to ku aikata, duk abin da ya hane ku to tun tuni ku hannu. Shine zaman lafiya, shi kadai. Shi kuma annabi sallallahu saboda kar mu rarraba, mu zamanto mun taƙaita tafiya, kar mu zamanto mun wargaza tafiya, domin mu haɗe tafiya. Ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fayatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wannan ita ce hanya ta, hanyar wa? Hanyar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wadda Allah ya ɗora shi akai, mustaqiman, a miƙe. Fattabi'uhu, duk ku zo ku bi shi, kowa ma ya bar abin da yake kai ya zo ya bi hanyar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wala tattabi'u subula, kar ku bi ƙananan hanyoyi. Sai annabi sai layi bayan ya yi miƙaƙƙe ɗaya wadda za ta kai aljanna, sai kuma wadda za su kai wuta, ƙanana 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 ƙanana. Wala tattabi'u subula fa yatafarraqa bikum an sabili. Wannan in kuka bi shi sai ku rarraba akan tabarki na ku bar nawa. Wannan wasici ne annabi sun yi mana ko ma samu takwa. Yan uwa masu girma, wannan abun yana da sauƙi ga wadda Allah ta'ala ya sauƙaƙewa, yana da wahala ga wadda Allah ta'ala bai sauƙaƙe mashi ba, shi kuma bai nemi sauƙin ba. Sai ce a to ya za a ce su wane su wane manya-manyan malamai, manya-manyan kaza. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallam shine babba, shine babban shehi, shine babban waliyi, shine babban annabi, shi yafi kowa, babu kamar sa. Allah ta'ala ya zaɓe shi ya bashi. Kai cikin annabawan ma shine shugaban su gabaki ɗaya, shine shugaban su gabaki ɗaya cikin annabawan ma. Saboda haka ƴan uwa masu girma, wannan bayani da muke yi bayani ne na abin da aka sani, illa kullum musulmi da ke so ƴan uwansa alkhairi dole ya dinga tuna masu abin da sun sani dama, illa kuwa ya faɗa cikin uslubi na girmamawa, uslubi na fahimta, uslubi na jawo hankali. Wani riba za ka ci gobe kiyama a ce ga wani wanda yake sallah, wanda yake zakka, wanda yake azumi, wanda ya haji, amma kuma ya yi mahabbatu Shirkiya. Ya so wani har son da yawa wannan ya fi son da yake wa Allah, har ya zanto wannan ɗin duk umarnin da ya bashi ko wannan umarnin ya sa wani Allah, yana musulmi amma wancan zai biya barna Allah tabaraka wa ta'ala. To kaga an yi asara. Kai wani riba za ka ci, ni wani riba zan ci, dukkaninmu wani riba za mu ci a ce an ɗauki wani mai sallah an kai shi wuta? Wani daɗi za ka ji? Saboda haka ba abin daɗi ba ne. Shi yasa tun anan ya kamata duk mu taru mu zauna mu gaya wa juna gaskiya cikin wato ɗaukaka da girmamawa da tausayi da hikima, da yadda za ka gane kai ba tozarta ka ake so ba. Ana so a lurar da kai fa cewa tafiyar fa ba da ka ake yin ta ba. Tafiyar ba da ka ake yin ta ba. Ana yin ta ne da fahimta, ana yin ta ne bisa karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yau an ƙirƙiro abubuwa da dama wadda ke nuna soyayyan nan fa a wasu wuraren an wuce iyaka. To mu almajirai ne, kamar yadda muke bayyana ko da yaushe, duk lokacin da aka ji wani abu na kure ko wani abu na ba daidai ba, a shirye muke a sanar da wannan kafa tashar, mu ma ta sanar da mu, mu fito mu gaya wa jama'a cewa an samu kuskure, mu za mu gyara kuma ku gyara. Amma fa in ba haka ba to akwai matsala fa, mutum ya dinga bi na makanta, bi ba na gaskiya ba. Kuma galibi so ke jawo wannan irin halakan. Ka ce kai kana son malaminka, kai kana son shehinka, kai kana son waliyinka, kai kana son ustazunka, kai kana son limaminka, saboda haka komai ya yi shi za ka yi, abin da ya bari shi za ka bari, sai ya zanto ya halaka, kai ma kuma ka halaka. Hasali ma wani lokaci shi bai ma san kana wannan ba. Ko da shi ya kuskure, ta ya gyara kuskurensa, ta ya tuba, ta ya gane daga baya, kai kuma kana nan kana bi. Shi yasa ake so kullum kai ka tambaya, ka ce me Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan wannan lamari, me Allah ya ce akan wannan lamari. Shi ne ba za ka halaka ba. Ko kana da shehi babu laifi, shehin naka kullum ya ce maka Allah ne ya ce kaza. In kana da ustaz babu laifi ya ce maka haka Allah ta'ala ya faɗi ga wajen. In kana da liman wanda kake bi ga wajen. A za ka yadda ne ka je sallan azahar dan kana girmama liman, liman ya ce yau ana jin ƙarfi, yau raka'a 12 za a yi sallan azahar, za ka yadda? To me zai sa shehin ka ya faɗi wani abu wanda yake ya kauce wani manzon Allah sallan ka yadda? Dan me? Idan limamin ka ya ce ai raka'a 7 na sallan azahar ba za ka yadda ba, za ka ce 4 kowa yake kuma haka muka sani, za ka tsayu. To haka ya kamata duk abin da ya kawo maka wanda yake babu gaskiya a ciki, wanda yake ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, to tun anan ku yi baran-baran, domin in ba ku yi baran-baran anan ba to za ku yi a can istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. Insha Allah zuwa da gaba a za mu kwana saboda lokaci ya karato, amma idan Allah ya so za mu ɗora kuma akan wannan gaba na so, saboda akwai ɓangare na huɗu wanda shine malamai suka yi bayani da cewa hubbul batil wa ahlil batil wa bughdu ahlil haqqi wa alhaq. Insha Allah shine zai zanto darasin mu na gaba. Muna fata abin nan faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure ma gaskiya Allah ta'ala ya mana afuwa, ya mana gafara. Sai mun sake saduwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.